Kowace sana'a ba za ka rasa ainihin bargurbi a cikinta ba. Sana'o'i da yawa in ana kallon gurɓatattu a cikinta, akwai sana'o'i da yawa da ba za a yi su ba. Mu muna kallon sana'ar scrap a matsayin wata jigo wata riƙe matasan ƙasarmu, domin ba ma mutanen arewacin Najeriya kaɗai ba, mu mun tabbatar da cewar ɓangarori daban-daban na ƙasar, arewa da kudu maso arewa da kudu maso yamma da kudu maso arewa maso gabas, kusan ina tabbatar maka da cewar kowane ɓangare akwai matasan su ɗimbin ɗimbin dubbanni ko in ce miliyoyin matasa da suke cikin wannan sana'ar, wanda kuma sun dogara da ita, da ba su da wata sana'a da ta wuce ta. Kuma ko kuskure ka gani na mutum, shigowa za ka jikin shi ka ga ya za a ka bashi gudunmuwa da za ka gyara shi, amma in ka ture shi ya rasa inda zai je ya ci abinci, zai iya komawa gurɓatacciyar hanyar da kai kake tunanin cewar yana kanta, alhali bai ma hau kanta ba, kai kake ƙoƙarin tura shi ya koma kanta. Saboda haka wannan abin da gwamnati suke so su yi ba abu ba ne ba zai haifar ma ɗa mai ido ba. Sunana Alhaji Akil Hassan Muhammad, Sardaunan Funtuwa, Chairman na General Merchant Nigeria Limited, kuma ina shugabantar wannan gidan ƙarfe na Katsina wanda muka sa suna Naxin Rolling and Processing Limited Katsina.
Ga ka ka ziyarci DW Hausa, a taƙaice muke tafa da kai?
To, abin da ke tafe da ni shine irin yanayin yadda ƙalubale ke fuskantar sana'ar scrap a faɗin ƙasa, ko in ce a arewacin Najeriya ya fi zama da tsauri. Shi ne ya sa na zo domin mu ga ta hanyar da ya kamata mu isar da saƙonmu ga al'umma da kuma gwamnatoci ma.
Ana yawan zargin cewa ku masu sana'ar ƙarafa ɗin nan, ko kuma scrap kamar yadda kuke kiranta, ko kuma bola jari ko Ajaokuta kamar yadda ake kiranta a waɗansu wuraren, ana yawan zargin mafi yawan wasu daga cikin masu wannan sana'a, ana zargin cewa kamar rabi da kwata kayan da suke ɗaukowa kamar ba ainihin nasu ba ne ba, kamar na sata ne wasu ke zargi.
Eh to, ai kaga zargi daban, tabbatar da abu daban. Kowace sana'a ba za ka rasa ainihin bargurbi a cikinta ba. Sana'o'i da yawa in ana kallon gurɓatattu a cikinta, akwai sana'o'i da yawa da ba za a yi su ba. Mu muna kallon sana'ar scrap a matsayin wata jigo wata riƙe matasan ƙasarmu, domin ba ma mutanen arewacin Najeriya kaɗai ba, mu mun tabbatar da cewar ɓangarori daban-daban na ƙasar, arewa da kudu maso arewa da kudu maso yamma da kudu maso arewa maso gabas, kusan ina tabbatar maka da cewar kowane ɓangare akwai matasan su ɗimbin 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 dubbanni ko in ce miliyoyin matasa da suke cikin wannan sana'ar, wanda kuma sun dogara da ita, da ba su da wata sana'a da ta wuce ta. Da haka a inda duk ka haɗa mutane da yawa, za ka iya samun gurɓatacce a cikin al'umma. To gurɓatar wani gurɓatacce ba zai sa ya zamto abin gurɓata kuma dukkan al'umma ba. Ya kamata mu samto muna kallon shi gurɓatacce a matsayin gurɓatacce, domin me? Babu wata doka da ta yadda mutum mai laifi ta ba shi izinin ya aikata laifi. Amma in ka duba tsarin kasuwancin, kasuwa ce wadda doka ta ba da dama a yi ta. Kuma ina tabbatar maka da cewar muna godiya ga gwamnatocin ƙasarmu da suka kawo investors, suka kawo kamfanoni suka shigo Najeriya, wanda ina tabbatar maka da cewar shigo su Najeriya ya ba matasa ayyukan yi. Duba da ni wanda ina kallon kaina a matsayin matashin da nake ɗauke da matasa dubbanni a faɗin ƙasar. Da haka ba zan kalli mai ɓanna guda ɗaya ko biyu ko uku ko in ce 10 a cikin 1000 ba in ma mutane barkatai koko da yawa hukuncin abin da wani ya ɓanna da shi ba. In zan yi wannan, akwai sana'o'i da yawa wanda ba za a yi su ba a Najeriya.
Yanzu misali, ku da kuke shugabannin wannan sana'a, wani tsari ko wani mataki ko kuma wani yunkuri kuke domin ganin cewa kun tsaftace ta, musamman ganin cewa mafi yawan mambobin ƙungiyar ku matasa ne?
To, sanin kowa ne ya san irin ƙoƙarin da muke yi mu shugabannin ƙungiyar masu wannan sana'ar ta ƙasa, Yadda muke jajircewa wajen duk wanda muka kama ya je ya aikata wani laifi a cikin wannan sana'ar, sai mun tabbatar da cewa hukuma ta kama shi, ta bincike shi, kuma ta kai shi kotu. Domin akwai yanzu haka mutanen da mu mun sa an kai su gidan yari ma mun mance ma da su, saboda ba mu yadda su hito su shi ƙara dawowa cikin mu ba. Kuma in muka ga mutum ya ƙara dawowa cikin mu, har koma muke mu ƙalubalanci mahukuntan da suka bashi ya hito. Wani zubin za ka ga kes ɗin, an ɗauki kes ɗin shi kaɗan, da an kai shi kotu sai nan da nan ya dawo. Ina da wannan ƙalubalen da yawa wanda muna bakin iyawarmu, kuma alhamdulillahi hukumomi suna taimaka mana bakin gwargwado iya wasu.
Akwai kana cewa kuna kamar bakin ƙoƙarin ku, amma kuma akwai waɗansu gwamnatocin jihohi da suka dakatar, wasu ma suke neman su haramta wannan sana'a taku. Menene kake ganin ya sanya dalilin da ya sanya suke yunƙurin ɗaukar wannan mataki kan sana'ar taku?
Eh, to ai kaga misali wannan abin ya sanya ni nake damuwar in fito in bayyana ma duniya ko in bayyana masu wannan gwamnatocin da suke yunkurin yin haka cewa wannan zai iya zama babban lalura ko matsala ga matasanmu na ƙasa. Saboda abin da matashi yake ya dogara yake cin abinci da shi, kafin ka rusa shi ko ka hana shi, ya kamata ka nemo mai wanda za ta mai gurbin wannan. Ka duba a ɓangaren abin da ya shafi harkar jari bola, ‘ya'yan talakawa ne a cikinta, wanda za ka ga yaro ya bar garinsu, duniya ta kai shi wani wuri, mamadin ya je ya sata sai ya gwammace yana tsince-tsince a bola, ko kuma ya samu 'yan kuɗin da zai samu support daga waɗanda suke iya tallafa mashi ko taimaka mashi, ya tafi ya je kamfanoni ko wasu wurare ya je sai irin kayan ya zo ya saida. Da haka wannan sana'a ce wata ke riƙe da al'umma, wanda ya kamata a ce gwamnatoci sun zo sun shigo cikin waɗannan matasan, sun gaya za a yi suke taimako da matasan. Kuma ko kuskure ka gani na mutum, shigowa za ka jikin shi ka gaya za a yi ka bashi gudunmuwa da za ka gyara shi. Amma in ka ture shi ya rasa inda zai je ya ci abinci, zai iya komawa gurɓatacciyar hanyar da kai kake tunanin cewar yana kanta, alhali bai ma hau kanta ba, kai kake ƙoƙarin tura shi ya koma kanta. Saboda haka wannan abin da gwamnati suke so su yi ba abu ba ne ba zai haifar ma ɗa mai ido ba. Abin da duk matashi yake kai ko ya ginu a kai, in dai dokar ƙasa ta ba shi damar ya yi shi, kasuwanci ne, to idan wani kuskure ya zo, ƙoƙari za ka yi ka shigo shi domin ka ce ya za a gyara kuskuren shi. Amma mu abin da muke so gwamnati su fahimta shine wannan sana'a taimakon matasan jihohinsu da taimakon matasan ƙasanmu aka yi.
Yaya kuke tunkarar waɗannan gwamnatocin jihohi da suke yunƙurin dakatar da sana'a ku ta bola jari?
To, akwai gwamnatocinmu wanda suke da fahimta, wanda suke kallon ba abin da za ka zo ka tsara cewa bari ka kare mai sana'a yin sana'a shi ba ne ba, a'a. Dubawa ake a ga cewa menene laifukan da masu sana'a suke iya ratsawa su zama ya zama su masa laifi, sai a zauna a ga cewa idan wannan abun ya faru ya za a yi da irin wannan mai wannan laifin. To mun yarda cewa duk wanda mun aka kama cikin sana'ar mu yana aikata kuskure, lalle a hukunta shi kamar yadda kowace sana'a ake hukunta mai laifi a cikinta. Yanzu wurin baka misali, za ka ga matasan musamman a wannan lokacin suna ƙara ƙaruwa, suna amfani da wuƙaƙe wajen karɓar wayoyin wannan handset, ma'ana wayar da muke sadar da zumunci ko kuma muke gudanar da abin. Duk wanda ka gani da waya da daddare yana ɗarɗarka da matashi ya zo da wuƙa ma ya kashe shi. Za ka matasanmu suna ta ƙara faɗawa cikin wancan gurɓatacciyar hanyar ta wannan fashin waya da wuƙa, wanda wannan fashin waya da wuƙan bai sanya gwamnatocinmu sun haramta sai da waya a ƙasar ba. Babu wata gwamnati taɓa cewa kar a ƙara sai da waya handset. Domin ta san ba sana'a sai da waya ba ne bai ba da izinin mai ɗaukar wuƙa ya je ya fashin waya ya kawo ba. A'a, ya yi amfani da san zuciyar shi ne ya je ya aiwatar da wannan. Shi ko mai sana'ar waya yana sana'a ce ta neman halal ɗin shi, kuma baya tare da wancan maɓallacin. Don haka a wannan bagina dole ce gwamnati ta gane cewar yadda kowane mai sana'a ke gudanar sana'ar shi, to akwai gurɓataccen da shi kuma idan an kama shi a hukunta shi akan cewa ya gurɓatacciyar hanya wadda ba haka ba wata doka da ta ba shi damar yin haka ƙasar.
Abin da ya sanya wani lokaci kamar ake ganin cewa kamar hukumomi suna sanya ma sana'a ku ido, wasu na zargin cewa saboda mafi yawan ta matasa ne, kuma wani lokaci ana ɗaga alamar tambaya ga matasan nan. Ku kuma kamar yanzu cikin bayanin ka watakila kamar wasu za su ce kamar baka faɗi wani tartibin tsari da kuka yi ma sana'a ba domin ku ainihin ku shugabanni ku tsarkake ta.
Mu a matsayin mu na shugabannin ƙungiyar masu wannan sana'a ta ƙasa, akwai tsarukan da muke da shi wanda a dokar mu ma duk abin da ke kawo ce ku ce a cikin kaya mun haramta sayen shi. In muka kama ka sai ƙaryar railway, sai da ƙarfin bai ƙare mun musu an hukunta ka, kuma ko da ka so ta kyakkyawan hanya mu mun hana, domin bai domin ba mu iya tantance ta take ƙarfin railway da kyakkyawan hanya da wanda yake da gurɓatacciyar hanya, ba mu iya tantancewa, don haka sai muka hana. Ko mun gargaɗi kamfanoni da in sun da ƙarfin railway kasa ya su kore shi. Na biyu, akwai ƙarfin sadarwa wanda wasu ke zuwa suna ɓata shi, suna ɗauko shi suna kai kamfani, shi ma mun hana sayan shi. Idan muka kama ka saye shi, shi ma sai mun baka wahala, sai mun tabbatar da cewa an hukunta ka. Kuma wannan irin wannan abu zan gaya maka jihohi da dama waɗanda mun sa an kakkama irin wannan kayan. Na sa an kama wannan kayan a Neja, na sa an kama irin wannan kayan a Kaduna, na sa an kama irin wannan kayan a Katsina, na sa an kama irin wannan kayan a Abuja, mun sa an taɓa kama irin wannan kayan a Jos, Plateau State. Mun sa an kama irin wannan, akwai da yawa wanda muna ba jami'an tsaro gudunmuwa ta yadda za su idan mun kama mutum mu ga cewa lalle an kurfar da shi, an hukunta shi. To wannan kaɗai ya isa ka gane cewar sana'ar mu bai da maɓannaci a cikin ta ba.
Kawai dai abin da wasu za su ce watakila to me ya sanya idan haka ne kuna da wannan tsarin, watakila ba ku da kyakkyawa alaƙa da gwamnatocin waɗannan jihohin da suke yunƙurin haramta sana'a ku ta bola jari.
Gaskiya akwai gwamnatocin da suna mutunta mu, kuma suna ma jinjina mana kan yanayin yadda muke tafiya da matasa a ƙasar mu. Bari ba misali, gwamnatin jihar Katsina, ni ɗan jihar Katsina ne wanda saboda ci gaban da muka samu a cikin abin da yau gashi mun anshi kamfanin da gwamnatin tarayya ta gina shi a jihar Katsina na wanda tasarrafin shi ne ya sarrafa ƙarfe. Mun sai wannan kamfanin, kuma muna neman mu buɗe wannan kamfanin ya fara aiki. Idan babu wannan sana'ar da muke kai, ya za mu sai wannan kamfanin? In babu wannan sana'ar da muke ciki, ya za a yi wannan kamfanin mu tunanin ya fara aiki? In har wannan sana'a za ta samu zagon ƙasa daga gwamnatoci, to kamfanin bai da amfani, sai dai mu nemi hanyar za mu rusa shi, mu sassaƙe shi, mu sare shi, mu mai da shi kango a gina gidaje, ya tashi daga kamfani ba ya zama ba kamfani ba. Amma ba shi muke so ba. So muke yi mu raye wannan kamfanin ya zamto matasan mu sun ƙara samun abin yi a wurin. Ba mu rushe kamfanin ba, ya zamto matasan mu in sun zo da tarihin cewar an taɓa yin kamfanin da matasa suka yi aiki suka samu abin yi a wurin, ko kuma matasa suka ci abinci a wuri, mun zo mun zama sanadiyar da za a ce babu shi ba. Mu muna cike da cewa lalle duk hanyoyin za mu kawo matasa tsarin da za su zo su dogara da kawo kansu, a shirye muke. A bayan kamfanin akwai kamfani don siya na roba wanda yanzu haka ina matsa roba ta gora, scrap, wanda ake matsa ta, muna kai ana fidda ta waje. Wannan ma wata hanya ce da matasa suke dogaro da kawo kansu. Bai kamata wasu suna irin wannan sana'ar zagon ƙasa ba, bayan idan babu ita matasan mu san za su shiga ba. Ni da nake invest, nake zuba kuɗi, ko kuma muke zuba kuɗi da kuɗaɗen mu da kuɗin bankuna a cikin wannan sana'a a Najeriya, da kamfanoni suka shigo daga ƙasashen waje, daga China, daga India, daga har Lebanon, sun shigo ƙasar mu saboda su yi kamfanonin za su taimake matasa su samu abin yi. A ce waɗannan kamfanonin za a yi ma abin da suke samu zagon ƙasa ya zamto sun kasa yi. To a nan gaba idan muka rasa wannan sana'a, za ta iya bayuwa da cewar wanda ma zai yi gini ya sayi rodi sai ya gagare rodi, ya gagare ya sayi. Idan ka duba za ka ga ƙasar mu muna da arzikin tireloli, motoci barkatai a hanya. Duk wanda lokaci ta lalace ko ta samu matsala, zai ɗauko kayan shi, zai zo sai scrap, abin da bai da amfani. Shi za a ɗauka a kai ma kamfani ya sarrafa shi, mai da shi abin da zai zama amfani ga ƙasar mu. In babu wannan, ina kamfanin zai sai samu abin da zai sarrafa? Dole sai dai ya canjin dala ya tafi waje neman irin wannan material da zai zo ya sarrafa ya sai da mutane ƙasa. Kaga abu ya canza daga maganar cewar ka samu abu a sauƙaƙe, zai koma maka akan abin da dala ke hukuntawa a ƙasar mu. Da haka mu muna kira, muna kallon gwamnatocinmu dole su fahimci wannan abu. Kuma idan aka hana wannan abu, to za A wayi gari kamfanonin da suke Najeriya za su tashi su bar ƙasa. To da aka san matasan suke aiki a kamfanonin babu. Sannan na biyu, idan kamfanonin sun tashi sun bar ƙasar, to wa zai zo ya mana irin, wa zai zo kirkiran mana abin da za mu sarrafa mu riƙa gine-gine? Ga gine-gine muna gwamnati na gine-gine, amma gine-gine da suke yi ba su taɓa kallon cewa waccan sana'ar da suke alaƙa ta sata ba ita ce take ba da wancan kayan da ake kawowa take gine-gine da shi ba. Idan da za su hana sayan kayan da ake sarrafawa, to da sun fahimci cewar sana'ar ma ta tsaya. Sai muga cewar ba a sai da rodi a Najeriya, to ba a sai da scrap a Najeriya. Ba a sayan sabon kwano a Najeriya, to ba a sana'a scrap a Najeriya. Ba a sayan tsohon roba a Najeriya, to ba a sayan sabon roba a Najeriya. Ba za ka ba kamfanoni ba su produce dan abin da ake so a yi amfani da shi zanto ya zama mai amfani a ƙasa. Dole ya zanto abin da gwamnati suka hana, to dole ya shafi abin da zai zo sabo, domin da shi ake yin sabon.
DW Hausa, Hausa, Hausa.